Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya, me kake yi ne? Wallahi ina game ne. Ya ka shirya kuwa? Shirin me fa? Ah, gobe Ramadan mana, ko baka sani ba? Ah, na sani mana. Yau to wani shiri kake masa? Ah, wani shiri kuma a cikin Ramadan? Riga an saba azumi 30 ne zamu yi kawai. Kai, Ramadan fa ba iya azumi ba ne kawai shikenan. A to wanda ka me yake nufi? Ramadan wata ne da yake buƙatar yawan ibada da zikiri da ambatan Allah, musamman karatun Alkur'ani a cikin sa. Ya kamata a ce a matsayin yadda kake matashi, ya kamata a ce ka karanci Alkur'ani duka a wannan watan na Ramadan. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Abu Dawud da yake cewa azumi da Alkur'ani za su ceci masu yin sa ranar gobe alkiyama. Azumi zai zo ya ce, "Ya Allah, na sa shi jin yunwa kuma na hana shi duk abubuwan da yake so na sha'awa a rayuwa, don haka ka bani cetonsa." Shi kuma Alkur'ani zai ce, "Na hana shi bacci." Kaga duka abokai ne, don haka ya kamata a ce ka yi shi a watan Ramadan. Kai, Qur'ani fa kusan izu 60, shafi 604. Kai ka san ga ayyuka, ga kasuwa, ga waye, abin ya yawa wata ɗaya fa. Sai dai in baka tsara mar ban kai tsari normal ne. Kamar ya? Ban gane ba. Idan ka lissafa a rana kana da sallah biyar ta farilla. Bayan kowace sallah kawai abin da ake so da kai ka samu kamar minti 14 ka karanta shafi 4 na Alkur'ani. In ka haɗa shafi 4 sau 5 a rana zai baka shafi 20. In ka haɗa shi sau 30 zai baka shafi nawa? Ka shafi 600 ka kammala Alkur'ani. Shafi 4 ne rage, ko da su zaka wannan. Kai kuma fa haka ne wallahi. A to me na faɗa maka? Abokina, ka haɗu fa wallahi. Allah ko? Allah da gaske. Okay, na gode. Okay, thank you.